Ce ta ɗauki ƙarancin shekaru. Nakan ji na zo idan na zauna na yi shiru. Cikin munajatin da nake na ƙuru-ƙuru. Sai na ƙare cikin narkewar zuciya, Allah na tuba. Daɗin salati iya adadi da yawan rabo, da samuwar sanadin da harasa ke yabo, da wanzuwar rayuka a zukatan shayabo. Allah sa salatin akan mizanin bayyanar duka ba dan ni ba. Kaɗaitakar wanzuwa ba ta ɓuya a gaibu ba, duk da dai hankali bai saba ganin ta ba. Zuciya in ta tsarkaka sai ta wuce gaba, har ta je inda ba ruhi balle jiki ba cikin ɓuya ba. Na yi kukan idanu, na yi na zuciya, na yi kuka da ruhi sai da na sunkuya. Na yi kukan kaɗaici, na yi na shan wuya, dan a kai ni Madina cikin wata dukiya ba ta gadona ba. Duk dalili da hanya sai da na kankame, ba dare babu rana wanda na rungume. Guguwa ce take bin nafsu ta lankwame, sai a ƙarar da ni a muradin zuciya ba da himmata ba. Shi nake so nake bi kowane lokaci, shi nake ambato ko na fita hayyaci. Shi kaɗai ne abin da nake wa kulafuci. Kan na ɗebe haso aka fara tasarrufin duka ba da jiki ba. Ban ga farko ba balle ƙarshe ta yi zato. Na ga dai gani gashin baki ba zato. Na iso matsayar da halittu ke zato. Ashe akwai tafiya mara kaidi nan gaba ba isowa nai ba. Ina gurin zan ji yaushe zani na sunkuya. Na faɗi sai a ban amsa daga zuciya. Na gani sai na gane ba shi da kishiya. Ba a sabo da kullum sabo ba fani ne na fara faɗa ba. In ziyara ta 50 ta kidimar da ni, to guda nawa zan yi ta daidaitar da ni? Ko zama a gabansa yana warkar da ni. Ban sanin haka sai na koma sai na ji ni kamar ba ni ba. Yaushe ne za mu fara ziyartar shugaba ba cikin barci ba, wanda daga nai a baya mafarki